Magoya bayan gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf sun yi arangama da 'yan sanda a jihar bayan barkewar zanga-zanga akan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara. 'Yan sandan sun tarwatsa magoya bayan gwamnan a yankin Ɗan Agundi da ke babban birnin jihar, waɗanda suka fito domin gudanar da addu'o'i na musamman kan yadda suke ƙalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara. A ranar Juma'a da ta gabata ne dai kotun ɗaukaka ƙarar da ke babban birnin tarayya Abuja ta tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Kano da ta tsige gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP tare da ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar na ranar 18 ga watan Maris. Zanga-zangar dai na zuwa ne bayan fitar kwafin kundin hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ya tabbatar da zaɓen gwamna Yusuf saɓanin yadda kotun ɗaukaka ƙarar ta bayyana. Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun ce a shirye suke su mutu domin neman a yi musu adalci.
Zuwa muka yi muka gabatar da sallah a filin Mahaha. Da muka gabatar da sallah muka fito muna tattaki muna tafiya muna hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu Allahu ga Abba, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duka cikin mu babu wani wanda za ka ganshi da tsinke ko alama ko kara na alama cewa zai tada tarzoma ko zai yi zanga-zanga ko zai wani abu. Amma dai muna tafiya muna kiran Allah, muna gaya wa Allah subhanahu wataala rayukan mutanen Kano suka fito suka bi layi suka kafa suka tsare suka tare suka raka suka je suka zaɓi injiniya Alhaji Abba. Tafiyar mu muke yi kawai muna tafi muna hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kawai sai ga tuna an fara watso mana tiya gas, an fara watso tiya gas. Kafin ka ce me wannan hayaki ya bibiye ko ina, mutane mata da yara da ƙananan yara ba ma ganin gaban mu. Yan sanda ne an tattara kowa, an yi harba harba, an saka tiya gas, an kora kowa, an hana mu fito mu nemi yancin mu, an hana mu fito mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ko ba mu faɗa a fili ba, muna faɗa a cikin zuciya. Kamar ya an hana zanga zanga ko taro, ai zanga zangar lumana muke yi.
Abin da ya faru shine mu mun taho muna hasbunallahu wa ni'mal wakil, muna yi ba ma zagi ba ma komai, mun taho cikin lumana ba hayaniya. Kawai yan sanda suka ringa banka mana tiyaga, suna harbi suna harbi, suka zo suka raunata wayansu daga cikin mu. Wallahi ba za mu yabe ba kuma Allah Allah.
Mun je mun gabatar da ibada, mun taho muna tafiya, Allah aka turo mana wasu azzalumai, azzalumai suka zo suka dinga jefa mana tiyagas a cikin mu, ba mai ice ko ɗaya, ba mai tsinke, ba wanda ya ga an ɗaga a gurin nan. Muna tafiya su aka tarwatsa, aka cutar da mu, wasu daga cikin mu suka faɗi suka suma, wasu suka ji ciwo. Gwamnati da ta hana, ai ba makami muka ɗauka ba, kuma ba wani abu muka yi ba. Dole mu kira hasbinallahu wa ni'mal wakil.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano dai ta sha alwashin daƙile duk wata zanga-zanga a jihar biyo bayan hukuncin da aka yanke kan kujerar gwamnan Kanan. A watan Maris ɗin shekarar 2023 ne hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar, amma kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar ta tsige shi a watan Satumba. Kazalika kotun ɗaukar ƙara ta tabbatar da hukuncin da kotun ta baya ta yanke a zamanta na Juma'ar da ta gabata.